Bayani a cikin rayuwar khalifa na uku na musulunci, Zunnurain, wato Usman bin Affan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda jiya mun ɗauko bayani yadda fitintinu suka riƙa ruruwa a ainihin ƙarshen rayuwar Usman. Ya shekara 12 a bisa kujera ta khalifanci. Imam Amiru Sha'abi ya ce shekara 12 babu kwana 12 su ya ɗauka a bisa ga kujera ta khalifanci. To ya yi shekaru 6 lafiya lau, sauran shiddan ne da suka rage nan fitinar ta ruru. Gauga'u daga cikin mutane a ɓangarora daban-daban na biranen musulunci aka zuga su, maƙiya musulunci suka zuga su domin su kawo ma musulunci tangarɗa. Don haka suka fito a watan Zulhijja. Lokacin da suka fito suka baro garuruwansu, mutane ba su fahimci Madina suka nufa domin su aibanta khalifa ba. Da mutanen garuruwansu sun fahimci haka, da tuni su yi maganinsu. An zaci cewa sun fito ne aiki haji. Don haka ma malamai suke hangen cewa sun zaɓi watan Zulhijja ne domin su durmuyar da hankulan mutane. Sun fito sun shigo garin Madina, sun shigo har Masjidun Nabawi, kuma sun zo da tuhumce-tuhumce daban-daban ga khalifan musulunci. Jiya mun ji irin tambayoyin da suka yi ma khalifa ko? Da tuhumce-tuhumcen da suke mishi. Bai zo yaƙin Badar ba, ya ba su ansa. Ya yi gudu a lokacin yaƙin Uhud, ya ba su ansa. Baina aka yi bai'atul Ridwan, ya ba su ansa. Sa'an nan suka ce garin Makka in ya zo wajen aiki hajji Zulhulaifa yakan cika sallah maimakon ya yi ƙasarun sallah, kamar yadda manzon Allah ke yi, kamar yadda Abubakar shi ma ya yi, kamar yadda Umar ya yi. Shi ma anan ya ba su ansa. Sa'an nan ba ta ƙari nan ba, suka ci gaba da jefa mishi tuhumce-tuhumce cewa ya sa ƙananan yara shugabanci, ya ba su ansa cewa manzon Allah ya riga shi, sannan ma Umar ya riga shi. To a nan sai suka ci gaba da jefa tuhumce-tuhumcen. Ina ganin a nan muka tsaya ko? Suka ci gaba da jefa ma khalifa tuhumce-tuhumcen ƙarya, wanda in za a tona gaskiya al'amari sun zo ne da niyyar ku ko kuma su kashe shi. Sun zo ne da niyyar su kashe shi ko kuma su yi mai ku. Shi kaɗai ne gaskiyar magana. Amma kuma sai suka laɓe ta waɗannan tuhumce-tuhumcen domin su ɓatar da hankulan masu hankali. To ana a haka suka jefa mishi tuhuma ta gaba. Wannan tuhuma kuma suka ce innahu wala aqaribahu, cewa ya shugabantar da makusanta ne.
Abinda Turawa ke kira nepotism. Suka ce ai dukkanin shugabanci ya kwashi ya ba 'yan uwa ne daga dangin Banu Umayya. Wannan yana daga cikin mafi girman abubuwan da ake tuhumar khalifan musulunci da su, kuma har gobe yana cikin abin da Turawa da makiya addinin musulunci suka tsayo a kai, wanda ita ma wannan tuhumar ƙarya ce. Domin a lokacin Usman bin Affan akwai gwamnoni da dama da ya naɗa a garuruwa daban-daban, amma mutum biyar kaɗai ne cikin Banu Umayya tare da yawan da suke da shi. Sheikhul Islam Ibn Taimiyya yana faɗi a littafin Minhajus Sunna cewa Banu Umayya ƙabila ce ko kuma dangi ne wanda ke mai matuƙar yawa, ga su kuma da experience na shugabanci. To duk yawansu, dukkanin experience nasu, mutum biyar ne suka yi shugabanci lokacin khalifancin Usman bin Affan. Na farko shine Muawiya ibn Abi Sufyana, na biyu shine Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, na uku shine Sa'id ibn al-As, na huɗu shine Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, na biyar shine Abdullahi bin Amir bin Quraiz. Waɗannan su biyar kaɗai ne, ko ba lokaci ɗaya suka yi shugabanci ba. Ya sa wannan ya cire sannan ya jefa wancan, ya sa wancan ya cire sannan ya jefa wannan. Ba su haɗu su biyar lokaci ɗaya ba. Amma kuma akwai gwamnoni da ya naɗa kusan gwamna 17 waɗanda ba dangi ne ba ne. Don haka amsa a nan, ai waɗannan shugabannin da ya naɗa na Banu Umayya bai naɗa su lokaci ɗaya ba. Ya sa wannan ya cire sannan ya sa wannan ya cire. Hasali dai ko da ya rasu mutum uku ne cikinsu suke shugabanci, kuma shine highest number, mutum uku ɗin nan: Mu'awiya ibn Abi Sufyana, Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, sa'an nan da Abdullahi bin Amir bin Qurais. Waɗannan su ne ke shugabanci ko da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rainai. Sauran duka ya cire su daga shugabanci, su biyu ɗin. Sannan na farko Mu'awiya ibn Abi Sufyana ba shi ya fara sashi, ba shi ya sashi shugaba ba. Ko da ya zo ya tarar da Mu'awiya saman shugabanci, yana gwamnan ƙasar Sham, kuma ya yi ƙarfi a Sham matuƙa. Mu'awiya ya yi shugabanci tun lokacin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Sannan Umar ya zo ya naɗa shi ƙasar Sham. Sa'an ya ci gaba da zama ƙasar Sham, Usman ya tarar da shi nan bai cire shi ba. Kun ga ashe ba shi ya sa shi ba ko? Duk da yake yana da zumunci da shi, amma ko ba shi ya sa shi ba. Sannan idan muka duba muka ɗauki wannan matsalan ɗaiɗaiɗai, za mu ga maƙiya musulunci suka kawo ta domin su cimma wani hadaf. Ai lokacin manzon Allah ya sa dangi ne shugabanci. Maganan nan ce ta Imamu Malik, masu suka sahabbai ba sahabban suke nufi ba, annabi suke nufi, amma sai suka laɓa ga sahabbai. Innahum qaumun aradul qadha fin nabi falam yumkinhum zalika faqadahu fi ashabihi hatta yuqala rajulun su'un law kana rajulan salihan lakana ashabuhu salihina. Imamu Malik ya ce mutane ne waɗanda sun yi nufin su yi suka, su aibanta, su yi ta'annuti ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma falam yumkinhum zalika, wannan bai yi gare su ba.
Ba su iya fitowa directly su yi suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka faqadahu fi ashabihi, sai suka dawo cikin sahabban Annabi suna aibanta sahabban, suna sukansu, su ne musu ta'annuti, hatta yuqala rajulun su'un, har sai da aka riƙa cewa Muhammad dai ba mutumin ƙwarai ba ne. Law kana rajulan salihan, ai law kana Muhammadun rajulan salihan, da Muhammad ya kasance mutumin kirki, mutum nagari, to lakana ashabuhu salihin, da sahabbai ne sun kasance nagari. Domin abokin ɓarawo ɓarawo ko? Wannan zance ne na Bahaushe. To suna son su soki Annabi ne, su ce shi ma Annabi ya yi nepotism, ya naɗa 'yan uwan shi bisa ga mulki. Sannan suna son su soki Ali bin Abi Talib, domin shi ma Ali bin Abi Talib ya naɗa 'yan uwan shi saman mulki. Ali bin Abi Talib ya naɗa 'yan uwan shi saman mulki, kamar Abdullahi bin Abbas, gwamna ne lokacin Ali bin Abi Talib, kuma ɗan uwan Ali ne. Sannan Ubaidullahi bin Abbas, sannan Qutham bin Abbas, sannan Tamam bin Abbas, Abdurrahman bin Hubaira, wanda ɗan ɗan Ummu Hani, ɗan ɗan Ummu Hani bintu Abi Talib ce. Kaga ɗan ɗan yayar Ali ne ko? Shi ma gwamna ne. Sannan akwai Muhammad bin Abi Bakrin, wanda agolan gidan Ali ne. Kaga Ali yana da mutanen gidan shi su shidda waɗanda ya naɗa mulki. Shi ko Usmanu yana da biyar, kuma biyar ɗin nan ya isko ɗaya a saman mulkin, huɗu ne ya naɗa da kanshi. Ina fatar an fahimci wannan. Kun ga ashe in aibantawa za a yi a nan, ba Usmanu ɗina za a aibantawa ba, za a aibanta har Ali kenan. Sannan waɗannan Banu Umayya ɗin ba Usmanu ya fara naɗa su bisa ga shugabanci ba. Mutane ne waɗanda suke sun iya shugabanci, domin ko manzon Allah ma ya naɗa su. Usmanu mutum biyar ya naɗa ko? Ko da ke huɗu ne ya naɗa, ya tarar da ɗaya sun ka zama biyar. Kuma shi Usmanu bai naɗa su su biyar lokaci ɗaya ba, sai da ya cire wannan sannan ya yi replacement da wannan. To amma manzon Allah ya naɗa su su biyar, ya naɗa Banu Umayya har mutum biyar. In sharri ne, in aibi ne ga manzon Allah ya gani. Manzon Allah ya naɗa Abu Sufyan bin Harbin, ya naɗa Attab bin Usaid, Khalid bin Sa'id, Usman bin Sa'id da Aban bin Sa'id. Duka manzon Allah ya nannaɗa su gwamnoni. Kaga hadisan da ake kawowa ana ta aibanta Banu Umayya, ana cewa Banu Umayya in sun kai su 30 za su riƙi dukiyar Allah ta kasance ganima, za su yi menene. Duka waɗannan hadisai ne na bankaura, hadisan ƙarya ne. Da muna da lokaci a ce wannan shine maudu'inmu, to da mun yi fata-fata da waɗannan hadisan, da mun ɗauke su sanadan wa matanan mun nuna maka cewa waɗannan hadisan ƙarya ne. Musulunci bai zo don ya rusa wata ƙabila ba, bai zo don ya rusa wani dangi ba. Musulunci ya zo ne domin ya ɗora duniya akan gaskiya. Wanda duk ya yi daidai musulunci zai ce ya yi daidai, wanda ya yi ba daidai ba ko musulunci zai ce ya yi ba daidai ba, kuma kowane ne. Ai Abu Lahab yana cikin dangin manzon Allah, baffan manzon Allah ne. Da Abu Lahab da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Talib da Hamza da wa da wa ga sunan duka babansu ɗaya, Abdulmuttalib shine mahaifinsu. Amma da yake Abu Lahab bai abin kirki ba, sai gashi Allah ya saukar da aya kan Abu Lahab ko? Sura sukutum aka yi, tabbati yada Abi Lahabin wa tabba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Kun ga a nan baffa annabi ne da bai yi abin ƙwarai ba, kun ga abin da Allah ya faɗi kan shi ko? Don haka musulunci bai zo don ya aibanta gidan kowa ba, ya zo ne domin ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, ya bambanta tsakanin mai kyau da mara kyau, ya bambanta tsakanin fari da baƙi. Wannan shine aikin musulunci. Don haka hadisan da ake ta faɗi game da Banu Umayya, duka waɗannan hadisai ne na bankaura. Da muna magana ne kan wannan maudu'in, da mun yi ɗaya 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 da waɗannan hadisan. Da nan zan ɗauko muku littattafai na rijal in karanta isnadin hadisi, sa'annan kuma in tabbatar muku da hadisin da'ifi ne, in ba ku hujjoji cikin littattafai matabbata waɗanda da su ne ake gane inganci da kuma rashin ingancin hadisi. To sai kasance ba mu da irin wannan lokaci a wannan a yanzu, ba mu da irin wannan lokaci. Don haka ba mamaki nan gaba in mun samu irin wannan lokacin mu ɗauki irin waɗannan matsalolin mu yi ɗai-ɗai da su. To bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu cewa manzon Allah ma ya naɗa wasu daga cikin Banu Umayya su kasance shugabanni, kuma sun yi shugabanci lokacin manzon Allah, kuma shugabancinsu ya yi kyau. Da haka Usmanu ya zo ya naɗa nashi, shi dai Mu'awiya bin Abi Sufyan ya matarar da shi. Sannan Mu'awiya ya yi ƙarfi a ƙasar Sham, ya samu karɓuwa a ƙasar Sham, domin mutum ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba hikima ta mulki, mutum ne mai yawan kyauta, wanda duk shugaban da ke da kyauta kuma yana da wuya a yi mishi ko? Yana daga cikin abin da ke sa shugaba ya samu karɓuwa ga al'umma shi ya kasance mai yawan kyauta. To Mu'awiya mutum ne mai ɗiba ya bayar, ya ɗiba nan ya bayar, ya ɗiba nan ya bayar, ko mutum ne mai kula da yanayin da talakawan shi suke ciki. Akan talaka ne guda kuma zai iya yaƙi wajen ƙwato haƙƙin talaka ɗaya wanda aka ci. Ba mu ce baya kuskure ba, yana kuskure babu shakka, domin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na yi bayani a baya ba ma'asumai ba ne. To sai dai daidansu ya lillinka kurakuransu linkin ba linkin. Sa'annan gafarar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu a cikin ƙur'ani guri daban-daban ta wadatar da su. Ba ka iya fakewa da wani laifi da suka aikata ka ce za ka rusa su da shi. To daga cikin waɗanda suke aibantawa sun ce ai waɗannan da ya naɗa shugabanci ba su cancanci shugabanci ba. Akwai Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, sun ce don yana ɗan uwan Usman, don shi ne Usman ya naɗa shi. Wanda gaskiyar lamari ko ba haka al'amari yake ba. Bai da ma wata zumunta wannan ta jini da Usman. Zumunta shi da Usman ba ta wuce zumunta ta shayarwa ba, mace ɗaya ta shayar da su. Don haka ɗan uwan Usmanu ne na shayarwa. Akwai ko ‘yan uwan Usmanu na jini da dama da Usman bai ba shugabanci ba, amma ya ɗauka ya ba Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh. Wannan Abdullahi bin Sa'ad, ko ka ƙi shi ko ka so shi, babban soja ne, wanda duk da Yahudawan duniya sun tabbatar da general ne, field marshal.
Domin ko lokacin shugabancin shi a Misira ya gwada ma maƙiya Allah ba ne, ya zauna geographer ne, sai da ya karanci geography na Afirka. Sa'an nan ya iya yaƙi na sama, ya iya yaƙi na tudu nake nufi, ya iya yaƙi na ruwa. Makiya musulunci suka yi amfani da dabarorinsu, suka zo da jiragen ruwa domin suwa musulunci ta annati. Ya zo ya yi amfani da hikima da kaifin basira. Da muna tattauna ya ƙoƙan yadda suke kasancewa, wallahi da ka mamaki, da ka aza aljani ne. Jirgi 900 suka ɗauko na ruwa, suka shigo da sojoji da makamai. Ya zo ya yi amfani da hila ta yaƙi, ilimi ne na yaƙin ruwa, ya sa dukkan jiragen nan 900 suka kife da masu su, suka halaka su. Don haka a lokaci ne musulunci ya ci ƙasar Tunusiya, ya ci wani yanki na Algeria, ya ci wani yanki na Libya, ya ci wani yanki har zuwa sai da ya dangane zuwa Sudan. Musulunci ya faɗaɗa nan cikin Afirka, wanda wannan faɗaɗar da ya ai shi na ya yi har wuraren su Mauritania, har aka je Senegal, har aka dawo aka samu su Shehu Usmanu bin Fodi, har aka zagayo yau kana cikin Najeriya kana kalmar shahada, kana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ai aikinsu ne, jinnansu ne suka bayar da duk wani abu da suka mallaka na duniya. Dalilin da yasa suke cewa bai cancanci shugabanci ba, za ka iya samun shi a littafin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4359, wanda in ka duba hadisin za ka ga cewa Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asali ne yana cikin sahabbai, sun martadda an dinihi. Sa'an nan tun annabi na da rai sai kuma ya canza shawara, ya bar addinin musulunci, ya koma garin Makka tare da kafirai. Kun ga kenan ya taɓa yin ridda ko? Ko da ya shigo cikin musulunci kuma wayayye ne, ya iya rubutu. Nan take annabi ya amince mishi, ya sahi cikin marubuta wahayi. Daga baya sai ya juye ya koma garin Makka tare da mushrikai, ya nemi annabi zambo, ya nemi annabi habaici, yana aibantawa kuma yana suka ga annabi. Summa ba'da zalika taba ila Allah azza wa jalla. Sannan daga baya sai kuma ya sake tuba tun annabi na da rai. Waraja'a, ya dawo liyu bayi annabiya sallallahu alaihi wasallam, domin ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Lokacin da aka yi fatahu Makka, wasu malamai suka ce manzon Allah ya ware wasu mutum 15, ya ce ya yafe ma kowa wanda ya mishi laifi a garin Makka, amma banda waɗannan mutanen, a je a kashe su, wanda ya haɗa da Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh da su Ibn Khatal da makamantansu. Wasu malamai suka ce a mutum 11 ne, maza takwas, mata uku. Manzo Allah ce duk inda aka gama da su a kashe su. Sai Usman bin Affan ya ja wannan Abdullahi bin Sa'ad, ya ji da shi gida ya ɓoye shi. Sai da yaƙi ya sauka aka samu natsuwa, sai ya zo da ya ɗauko shi, ya zo da shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallahi, Abdullahi fa ya zo yana mai tuba, don haka ya Rasulallahi ka karɓi mu baya a shi. Faƙala Usmanu ya Rasulallahi bayi'hu, ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, bayi'hu, kai mai mubaya'a, fa innahu ja'a ta'iban, domin ku ya zo yana mai tuba.
Falam yubayi'uhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kawar da kai bai mishi mubaya'a ba. Sun makallama annabiyya sallallahu alaihi wasallam thaniya wa thalitha, ya sake maimaita ma annabi wannan sau biyu har karo na uku. Yana cin manzon Allah fa bayi'uhu fa innahu ja'a ta'iban. Manzon Allah na kawar da kai. To a karo na uku fa madda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu fa baya'ahu, sai manzon Allah ya miƙa hannun shi ya mishi mubaya'a. Kun ga yanzu tunda manzon Allah ya karɓi tuban shi, kun ga tuba ta yi. Faraja'a amma kana alaihi wa taba ila Allah azza wa jalla. Don haka ya dawo daga abin da yake kan shi na shirka da kafirci, ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda har manzo Allah ke ce masa habban shi, ai ina ta kawar da kai, ina ma a ce ɗaya daga cikin ku ya sa takobi wannan lokacin ya sare kai ne. To su ko ba su fahimci abin da manzon Allah ke nufi ba. Ina fatar an fahimci wannan. To kun ga Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh ya taɓa ridda, ya dawo kuma ya karɓi musulunci ga hannun annabi ko? Ya zo da tuba, tuba mai kyau. Kuma at-taubatu tajubbu ma qablaha, tuba tana rusa dukkanin wani zunubi da wani laifi wanda aka yi gabaninta. Musulunci yana rusa dukkanin wani abu da aka yi gabani ne, tun da dai har annabi ya karɓi tuban shi, yana da wata matsala. Imamu Zahabi a littafin Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 3 shafi na 34 yana cewa wannan basahaben Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh ya ce babu shakka musuluncin shi ya yi kyau, kuma wala fa'ala ma yunkamu alaihi ba'ada an aslama amal fatihi, bai aikata wani abu wanda ake riko ne da shi wani mummuna aiki ba tun da ya musuluncin nan yawmul fatihi, tun sannan aiki nagari yake yi ba a taɓa samu ba. Ahada uqala'ir rijal wa ajwadihim, ya kasance kuma ɗaya daga cikin masu ilimi, bi ma'ana masu hankali, masu basira ko masu alheri daga cikin mutane. Don haka ya samu shaida kuma shaida ta gari, tare da cewa kuma soja ne mai kyau wanda yake ya san yaƙi ciki da wajen shi. Kun ga irin wannan ba a zargin mutum don ya ɗauke shi ya ba shi shugabanci ko? Ya cancanci shugabancin don shi ne. Sa'an nan akwai Alwalid bin Uquba bin Abi Mu'ayt, wanda ma sukar ta fi yawa ga Usmanu ta gefen Alwalid. Suka ce ya Usmanu, ka naɗa Alwalid saboda yana ɗan uwanka. Ya ce wallahi ba na naɗa shi matsayin ɗan uwana ba, na naɗa shi ne saboda yana ɗan uwan manzon Allah, saboda mahaifiyar shi kawai na naɗa shi, mahaifiyar shi gwaggon manzon Allah ce. Ya ce to saboda wannan mahaifiyar tashi don shi na naɗa shi. Mutum ne wanda yake yana da nashi matsaloli kuma yana da alkhairori da yawa. To sai da inda aka naɗa shi ƙasar Kufa ce, ƙasa ce mai wuyan mulki. Duk wanda aka naɗa musu sai sun ce ga sharri ne. An naɗa musu Sa'ad ibn Abi Waqas. Wa ya naɗa Sa'adu? Umar Al-Faruq shi ya naɗa Sa'adu ya zama gwamnan Kufa. Da suka yi ta ƙaƙale ƙaƙalen sharri wanda za su yi mai, ba su samu ba, sai suka ce bai iya sallah ba. Sa'adu yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Manzon Allah ya ce ya Sa'adu fidaka abi wa ummi lokacin yaƙin Uhud.
Sa'annan Sa'adu yana cikin mutum shida da Umar ya zaɓa, ce duk wanda aka ba shugabancin musulmin duniya ya cancanta. Yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Yana cikin mujabud da'awa waɗanda suna da wata daraja ga Allah da sun roƙa da Allah ya yi. Mace yau ba ta da ciki, da Sa'adu zai roƙi Allah ya ce sai ta haihu yau, yau sai ta haihu ɗin. To amma kuma sun ce bai iya sallah ba. Shekara ta 23 yana karatu ga hannun Annabi. To in bai iya sallah ba, wake da matsala kenan? Kuma har Annabi ya bashi certificate na aljanna ya ce Sa'adu fil janna, ko bai iya sallah ba. Sa'an nan ba shi kaɗai ba, sun kai ƙara Ammar bin Yasir, sun ce shi ma ba na ƙwarai ba ne. Wanda aljanna ma kuka take yi, ta dafe kanta tana kuka, Ammar ya yi sauri ya mutu ya shiga cikinta. Amma kuma Sa'adu, amma kuma Ammar ɗin ma sun ce kai bai iya musulunci ba, ba mutumin ƙwarai ba ne. Sun kai ƙara Almugira bin Shu'ba, sun ce shi ma bai iya ba. Sannan kuma sun yi tsaye ba su so Abdullahi bin Mas'ud sai da aka cire shi. Don haka duk wanda aka kai musu don sun yi mai wani aibi, ai ba abin mamaki ba ne. Sai da Umar ya kai da ya yi musu mugunyar addu'a, saboda yadda suke ta'annati ga shugabanninsu in an naɗa musu shugaba. Sannan Ali ma sai da ya musu mummunar addu'a. Sannan su suka kashe, suka yaudari Alhassan bin Ali, su suka yaudare shi, kuma su ne dalilin kisan Al-Husaini bin Ali. Don haka akwai dai sharri mai yawa ƙarƙashinsu. Sannan akwai hadisai da dama da Annabi ya faɗi cewa akwai sharri a ɓangarensu. Don haka suka yi ta kawo complaint ɗin Alwalid bin Uqba, suka ce ya sha giya. Usman ya sa aka yi mai bulala, ba shi kenan ba. Ali shi ke lissafi ana bulalan. Aka yi 40, ya ce to shi kenan. Ya ce manzon Allah 40 ya yi, Abubakar 40 ya yi, Umar ma ya yi 80, ya ce dukkaninsu sunna ne. Ya ce ni kuma na zaɓi 40. Aka yi mai bulala, bai ishe su ba, suka yi ta kawo ƙara, ya cire shi, ya ce to an huta, ko bai sake, shi kenan ya cire shi. Ba magana ta ƙare ba? An cire shi, shi kenan. Da haka lokacin da suka zo suna complain, ai an riga an cire shi. To kana complain ɗin wanda aka cire? Kun ga fitina ce kurum suke su. Suka kawo ƙara irin su Marwan bin al-Hakam, wanda shi ma Marwan yana cikin waɗanda aka yi hadisai na ƙarya. Malaman hadisi irin su Imamu Malik sun ce Marwan mutumin kirki ne. Da haka Imamu Malik yakan karɓi, yana karɓar hadisai shi. Sannan za ka samu hadisan Marwan a cikin littattafai ga sunan da dama. Waɗanda suka jibinci ta'annati ga su Marwan wasu malaman hadisi ne, malaman tarihi, waɗanda ba mutanen kirki ba, irin su Muhammad bin Umar al-Waqidi, irin su Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi, da ire-irensu. Su ne waɗanda fihim tashayyu, suna da shi'anci cikin ransu. Kalbi ma suna ganin cewa golatu ne na Shi'a. Su ne shi musamman Waƙidi a duniya bai da maƙiyi irin Usmanu. Don haka duk tarihi ko hane da kake gani, babu wanda yake targeting kamar Usman. Kuma za ka samu ruwayoyi daga gare shi waɗanda malamai suka kawo cikin littattafai daban-daban. So Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari duka sun kawo ruwayoyi, sai dai su sukan zo da isnadi su gwada ma ga Alwaƙidi nan cikin maƙiyin Usman. Don haka ko an ba da labari kada ka gaskata.
Wannan Alwaƙidi, Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya ce wadda'un, maƙaryaci ne, yana ƙirƙirar hadisan ƙarya. Imamun Nasa'i ya ce wadda'un. Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris, shi ma ya ce mai wadda'un. Muhammad ibn Bashar Bundar ya ce ma ra'aitu akzaba minhu, ya ce ni ban taɓa ganin wanda ya fi shi ƙarya ba. Kan sai yi maka dozin na malamai da sun ce maƙaryaci ne. Sa'an nan ga malamai waɗanda suka ce an yi ijima'i akan da'ifanci ne, shi akwai ijima'i ne ma cewa da'ifi ne. To duk mafi yawancin ruwayoyin da ake suka su Marwan ɗin da Uthman bin Affan da kissar yadda aka kashe Uthman, ana ta ƙoƙarin ɗaukar laifi a ɗora ga Uthman, a nuna Uthman ba dattijan kirki ba ne, duka su Alwakidi suka kawo waɗannan ruwayoyin cikin musulunci. Don haka ba mutanen kirki ba ne. Muna da kutub na aljar wata adil waɗanda sai mu yi dozin dozin mu zo mu buɗa a karanta kaga matsayin irin waɗannan mutanen waɗanda ba su da aiki sai ta'annuti ga sahabbai, musamman irin su Usman bin Affan, waɗanda abin da ake takaici ga su Usman, Usman ya sa an rubuta Ƙur'ani an tattara shi guri ɗaya, ba su samu damar hudowa cikin Ƙur'ani suka yi ma musulunci ta'annuti ba. Sun samu dama sun wa Bible yadda suka ga dama, sun ɓata addinin Christianity. Ga Kiristoci nan cikin coci taɓi ɗaya suke ta yi suna waƙa ko? To ba su samu damar wa musulmi haka ba, don haka Usman ya musu laifi, shi yasa aka sa shi gaba, aka tadda 'yan tawaye suka zo suna taimai abin da suka ga dama. To dukkanin gwamnonin da Usmanu ya sa, mu muna da tabbacin cewa sun cancanta, sun cancanta. Sa'an nan waɗanda aka kama complain yayi yawa kuma ya cire su, ya maye su da wasu. Nepotism ɗin da ake zargin shi da shi na cewa ya ɗauki 'yan uwan siyasa, wannan bata tabbatu ba, ba magana ba ce. In ka ce ka ɗauko wannan, har annabi ba za ka rage ba, har annabi ba za ka rage ba. Ai wani bature ya ce Annabi Musa ma ya yi nepotism, saboda da ya ce a ƙarfafa shi sai ce a ƙarfafa shi da Haruna, ko ba haka ya ce ba? Ya ce Haruna akhi, bai ce a ɗauko wani daga cikin wata ƙabila ba, sai ce a ɗauko ɗan uwan shi, shi ma nepotism ne. Don haka Usman bin Affan ya rushe wannan da'awa ta cewa ya naɗa ɗan uwan shi. To na yau ma sun ƙaro da wata ƙarya cewa wai ya sa an ɗauki kuɗi an ba Sa'id bin al-As wasu biliyoyin kuɗi, kusan dinari 5,000 cikin dukiyar al'ummar musulmi, kaza kaza kaza. Waɗannan ruwayoyi ne waɗanda ba su tabbatu ba. In ko ka ce sun tabbatu, to muna jiran ka ba mu isnadi. Al-isnadu min ad-dini, walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. To sannan an zagaya ana ta ba da labari ana cewa wai ya sa an kama Ammar bin Yasir an bubbuge shi har sai da aka keta mai hanjin shi. An buge ya sa an kama Abdullahi dan Mas'ud an bubbuge shi har sai da aka babballa a wanzan shi. To wannan shi ma zance ne na ƙarya, ƙiran ƙarya ne kurum aka yi ma Usman bin Affan, bai buge waɗannan sahabban ba. In ku an ce ya buge su, to a zo da isnadi, a kawo mana isnadi mu duba ina aka ruwaito kuma ina isnadi.
Amma mun san an kawo ƙarerai na su Waƙidi da sauransu cewa ya yi kaza, ya yi kaza, waɗanda mu ba mu ɗaukar waɗannan maganganun. Sannan irin waɗannan mutanen da suna nan zamanin Annabi Musa, da sun ce shi ma Annabi Musa Usmanu bin Affan ne. Domin ku Annabi Musa da ya dawo daga wajen ganawa da Ubangiji ya amsa alluna na Attaura kwana 40 da ya yi, ya iske suna bautar ɗan maraƙi. Ai kama kan ɗan uwa ne ya yi da gemu ne yana ja ya fisge shi, ko ba haka yake ba? Ya yi fushi, gemu ne ya riƙa. To da Usmanu ne ya ja gemun wani daga cikin sahabbai, ya kuka gani? To wannan ma gemun annabin Allah ne aka ja, Annabi Harun. To da baka sa abin da za su ci ba. Da haka wannan shi ma ƙarya ne, bai buge shi ba, ina hujja babu ta. Bai bugi Ammar bin Yasir ba, ko bai bugi Abdullahi bin Mas'ud ba. Sannan zancensu cewa lam yaqtul Ubaidallah ibn Umara, bai kashe Ubaidullahi ɗan Umar ba, Ubaidullahi ɗan Umar al-Faruq. Lokacin da Abu Lu'lu'atul Majusi ya sa wannan mashin nashi mai yatsu ya soka ga cikin Umar, alhali Umar yana sallar asuba. Mun san tarihin ko? Na yi bayanin wannan kwanakin baya, kwanukan da suka shuɗe. To idan muka kalli wannan, da gari ya ida wayewa, ko da aka zo sai aka tsinci gawar Abu Lu'lu'atul Majusi. Dan nan sai shaidu suka ba da shaida, to ai wannan Abu Lu'lu'atul Majusi mun gane shi tare da Hurmuzan suna tattaunawa. Abu Lu'lu'u ɗin nan yana riƙe da wani yana riƙe da mashin nan da ya kashe Umar. Mun gane su cikin wani lungu sun laɓe suna tsegumi, yana riƙe da shi. Don haka alama ta nuna cewa kamar haɗin baki suka yi. Sai Ubaidullahi ɗan Umar ya ji ashe Hurmuzan da shi za a haɗa baki a kashe mahaifina, sai ɗauki takobi ya je ɗauki fansa. To shi na suka ce lalle lalle sai an kashe Ubaidullahi ɗan Umar. Aka tara jama'a, sahabbai su Ali bin Abi Talib suwa suwa, suka ce kai jama'a, shekaran jiya da kashe Umar ɗan Khaddabi, yau kuma a ce ɗa ne za a zuwa a kashe. Suka ce ba a yi ma iyalan gidan Umar daidai ba. Ai yana da tawili, tunda shi yana zaton cewa wannan Hurmuzan ɗin yana da hannu cikin kashe mai mahaifi. Ai irin haka ya faru ga Usama bin Zaid lokacin da aka je yaƙi, aka samu wani kafiri yana ta kisan musulmi, kisan musulmi kurum yake, yana ta kisan musulmi. Can zuwa ajima sai Usama ya samu sa'a ta gashi gashi sun kai arba, ya ɗauki takobi haka ya sare, sai mutumin nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce kai, ya faɗi wannan kalmar ne domin ya kare kai dai, ba mu yadda da wannan kalmar ba, sai ya kashe shi. Shin da aka je wa manzon Allah ya sa a kashe Usama? Kun ga bai sa an ka kashe shi ba ko? To shi ma wannan Ubaidullahi bin Umar hukunci ne irin na wancan ne. Ga dai wujuhu nan na ta'awili waɗanda malamai ke iya amfani da su ya zan ba sai an kashe Ubaidullahi ɗan Umar ba. To haka dai suka ci gaba da kawo shubuhohi, shubuhat daban-daban na cewa lalle lallai Usman bin Affan mai laifi ne. Shi kuma Usman yana ba su ansa wanda daga ƙarshe duka suka gamsu, suka juya suka koma.
Sun kama hanya. Na Iraki sun bi gabas, sun kwan 3 suna tafiya. Na Misira kuma sun yi yamma, sun kwan 3 suna tafiya. Na Basara sun yi kamar ɓangaren gabas, su ma sun yi kwanaki suna tafiya. Na Kufa su ma sun kama hanyarsu. Kun ga ai an rabu ko? Ko ba haka yake ba? To sai gashi ɗaya kuma sun sake dawowa lokaci ɗaya garin Madina. Sun dawo kuma yanzu da iddi'ai na cewa wai suna tafi aka hanya. Sai suka kama wani mutum bisa doki, a bisa raƙuma, yana kai da komo kamar marar gaskiya. Suka bubbuɗe kayan shi, sai suka ga wasiƙa daga Amirul Mu'minin Usman bin Affan da kuma stamp ɗin Usman bin Affan, cewa waɗannan mutane in sun koma gida to shugaba gwamna na garinsu ya sa a kashe su. Bancin gashi sun zauna da khalifa sun fahimce shi, sun ce sun gane gaskiya. Shi kenan magana ta ƙare. To me yasa za a ce a kashe su? Kaga wannan plan ne. To idan waɗanda suka yi Misira yamma fa suka bi, sun ce sun ga takardar sun dawo. Su waɗanda suka tafi gabas ya aka yi suka sani? Waya ake da ita wannan lokacin? Balle a ce sun buga mana Iraki waya sun ce ku dawo, ku dawo. To ya aka yi suka dawo lokaci ɗaya? Ya aka yi? Tunda hanyar su ta yi hannun riga. Na Misira ne aka ce an aika takarda an ce a kashe. To ya aka yi na Iraki suka sani, su ma suka dawo? Kun ga haɗin baki ne. Yanzu da suka dawo sai suka kewaye gida. To nan su Alwaƙidi ma sun yi ta ƙarerayensu, sun yi aikin da suka iya, sun kawo maganganu marasa daɗi. Suka nuna Marwan bin al-Hakam shi ya rubuta takardar nan, an ka ce a kashe Muhammad ɗan Abubakar As-Siddiq, a yi menene, a yi menene, duka waɗannan ba su inganta ba. Su dai sun yi plan, sun jiyo sun dawo. Suka ce to yanzu kan ba za su bar garin Madina ba sai khalifa ya sauka ko kuma su kashe shi. Suka tsare shi cikin gida kwana da kwanaki, suka hana mishi duk da ruwan sha. Wata ma safiya ya buɗe taga ya rego, bakin shi ya bushe, harshen shi ya bushe, yana faɗin don Allah a taimaka mai da ruwa, amma suka ƙiya. Akwai lokacin da ya rego ya yi musu wa'azi, ya ce e ba ni ne na aure ɗiyan manzon Allah ba, ta yi wa fati manzon Allah ya ƙara min? Suka ce kai ne. Ya ce e ashe ba ni ne manzon Allah ya ce wanda duk ya sayi rijiyar Rumata ya bayar da ita fi sabilillahi ya shiga aljanna ba, kuma ni na aikata haka ba? Suka ce lalle haka ne. Ya ce ashe ba ni ne ba manzon Allah ya ce wanda duk ya ɗauki nauyin sojojin da za su je yaƙin Tabuka ya shiga aljanna, kuma ni na ɗauki nauyin? Ka ce kai ne. Ya yi ta lissafa musu ayyukan alkhairi da ya yi, amma zukatansu sun riga sun bushe, suna da manufa ta haddasa fitina cikin musulunci. Wannan bai sa suka sunkuyo ba, wannan bai sa zukatansu suka yi taushi ba, suka ci gaba da tsaron shi. To a nan an samu wasu maƙaryata sun ce wai ai talakawan sahabban annabi ne da sauran talakawa nagari, wai su ne suka taru suka kashe Usmanu. To wannan ƙarya ce wadda ko Musailama albarka. Babu wani sahabi mai hannu cikin kashe Usmanu. Hasali ma muna da ruwayoyi waɗanda don ba mu da lokaci ne da sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu karanta, waɗanda ke nuna sahabban da kansu sun zo sun yi ma Usmanu magana. An ba su dama sun shiga cikin gidan sun cimma Usmanu, gashi an tsare shi an hana mishi fita, a yi mishi house arrest. Sun ce ya ba su dama su haɗa runduna su zo su yaƙi waɗannan mutanen.
Usmanu ya ce a'a. Ya ce don ɗai kariyar jini na ba ni burin a ce a zubar da jinin dubban mutane daga cikin musulmi. Saboda ko mutanen Misira ɗai cikin waɗannan gauga'u mutum kusan 6,000 zuwa 7,000 suka fito. Don haka mutane ne masu yawa, dubbai ne masu yawa. Don haka kamin a gama wannan faɗan sai an zubar da jinin sahabi ya fi 1,000. Shi ko Usmanu in dai wajen nashi jini ne bai son a ce an zubar da jinin mutum 1,000. A tarihin Madinatu Dimashq ya zo Ali bin Abi Talib ya zo ya ce mishi ka bari mu fita mu yaƙe su mu kashe maka su, ya ce a'a, ko rabu da su. Alhassan bin Ali a al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba shi ma ya ruwaito Alhassan bin Ali ya zo ya nemi Usmanu ya ba su dama su yaƙi, ya ce a'a. A Fada'ilus Sahaba na Imamu Ahmad shi ma Az-Zubair bin Al-Awwam ya nemi Usmanu ya ba su irin wannan damar, Usmanu ya ce a'a. Abdullahi bin Zubair shi ma ya zo zare da takobi yana neman a ba su dama, Usmanu ya ce a'a. Abu Huraira ya zo zare da takobin shi ya ce ka ba mu dama mu kashe ku a kashe mu, ya ce a'a. Ya ce in dai za ku yi min ɗa'a matsayinku na shugaba, shugabanku to ku ƙyale ni da su, in sun kashe ni jiniya ne kawai aka zubar. Ka'ab bin Malik shi ma ya nemi haka. Zaid bin Thabit Al-Ansari shi ma ya nemi haka. Abdullahi ɗan Umar shi ma ya nemi haka. Don haka sahabbai sun zo su kawo mai ɗauki, shi ya ce a'a babu buƙata. Sannan sauran sahabban suna can waje aiki hajji tunda cikin watan Zulhijja ne. Don haka tsaro ya ci gaba da tsaro. Su Almugira bin Shu'uba duk sun nemi Usmanu ya ba su dama, ya ce a'a, yana nan dai tsare cikin gida. Su Sulait bin Sulait duka sun ce, ya ce a'a. Almugira ma ya ce ina baka shawara in ma ka ba mu dama mu fito mu yi faɗa da su, ko kuma ka sa a huda maka ƙofa ta baya ka fita ka yi Makka, ba su dai cin maka garin Makka su yaƙi ka domin ba a yaƙi Makka, ko kuma ka yi ƙasar Sham inda Mu'awiya ko hauka ba ta kai su ƙasar Sham su ce za su tunkari Mu'awiya. Don haka muna ba da wannan shawara, ya ce a ko ɗaya ba zai yi ba. Ya ce wallahi manzo Allah ya mai alƙawali ya zauna nan za a kashe shi, kuma zai je ya haɗu da manzon Allah cikin aminci. Don haka sahabbai su suka mika Usmanu ko ma sun yi nufin su ba shi kariya. Kun ga sun yi nufin su ba shi kariya ko? Shi ne ya hane su, saboda manzon Allah ya riga ya ba shi labarin gaibin da zai faru. Usmanu ya leƙo ce musu, shin lokacin da na shiga musulunci ba miloniya nake ba, ban fi kowa kuɗi ba, na mallaki kuɗi masu yawan adadi kaza, amma yau fa? Ya ce gani ban mallaki komi ba in ban da raƙumma guda biyu da nake zuwa aiki hajji da su. Ya ce ku duba ku gani. Ya ce da zalunci ne manufata akan shugabancin nan, da ina zama haka. Kaga dukiyar Usmanu ta ƙare ko? Duka cikin hanyar Allah. Inda wani ya yi tambaya ya ce to ai an ce sadaka ba ta rage dukiya, ya an kai dukiyar Usmanu ta ƙare? Don haka shi gani yake hujja ce ke gare shi na nuna zai ƙaryata abin da muka faɗi, ko ba haka yake ba? To wannan abu ne mai sauƙi. Sadaka ba ta rage dukiya sam. In ka ba da dukiyarka, duk abin da ka bayar da ita da wannan manufar Allah zai baka. In manufarka ita ce duniya, sai Allah ya ƙara ma dukiyarka yawa a duniya. In kuma manufarka ita ce lahira, sai Allah ya ƙara ma akawun ɗinka na lahira yawa.
Usmanu bai da buƙata ga wannan duniya. Mai buƙatar duniya ana zuwa a ce mai a bashi kariya ya ce a'a. Don haka shi lahira yake neman ya samu sakamako. Don haka bai da buƙata. Kuma dukiya ce ai ya ci riba. Duk dukiyar da za ka bayar ka ɗiba ka bayar a ce aljanna ta tabbatu gare ka, faɗuwa kai ko riba ka ci? Duk dukiyar da za ka ɗiba ta sa ka cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna, faɗuwa kai ko riba ka ci? Duk dukiyar da za ka bayar a ce mala'ikun da ke rubuta laifinka sun karya alƙalami sun watsar da shi, sai riba ka ci ko faɗuwa ka yi? Sau nawa aka yi mishi alƙawali aljanna saboda dukiyar da ya ciyar? Don haka kun ga dukiyar ci riba ya ci. Sannan da dukiya aka ƙara mai ta duniya da yanzu tana ina? Da yanzu shekara 1000 da wani abu ya mutu ya barta. Ina fata an fahimta. Amma kuma sai gashi lahira ya nema kuma ya samu lahirar. Ɗa aljanna ne da certificate wanda annabi ya bashi, ba certificate ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Don haka Usmanu ya ce riba. Sadaka ba ta rage mai dukiya ba, ta ƙara mai dukiyar, sai dai shi ya zaɓi ƙarin ya kasance lahira ba nan duniya ba. Kai kuma da ya zama naka tunani a duniya ya taƙaitu, dan shi ne kake ganin in dukiyar ta ƙare a nan duniya kamar bai ci riba ba. Don haka dukiya ta bata ragu ba, ƙaruwa ta yi. In ko kana musu ka bari mu haɗu hilin kiyama ka gani. To daga ƙarshe dai Abdullahi da Umar ya zo ba shi shawara, ya ce ya Usmanu, ya ce ka yi tsaye a kan gaskiya, kada ka ba su shugabancin nan, in kashe ka za su yi su kashe. Usmanu kuma ya aminta da haka, ya samu ƙarfafawa ta nesa, ƙarfafawa mai girma ga hannun Abdullahi da Umar. Ya ci gaba da zama. A daren ƙarshe, Alhamis da dare, sai mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai yi binciken isnadin wannan hadisin ba. Da ya kwanta ya yi bacci sai ya yi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shahada ka zo kuma ka ɗauki azumi domin mu yi buɗe baki tare da kai gobe. Kuma haka aka yi. Usmanu ya tashi da azumi yana karatun Alƙur'ani a ranar Juma'a 18 ga watan Zulhijja. Waɗannan mutanen suka hauro suka shigo cikin gida. Ɗaya daga cikinsu ta ƙadari ya sa mashi ya daka ga cikin Usmanu. Matar shi Na'ila ta rugo ta riƙe, wajen ta riƙe ta kare mijinta ma ya gutsura wasu yatsunta. Haka dai suka zo suka yi mai kisan gila. Yana karatun Ƙur'ani, yana azumi, bayan la'asar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Wanda kissa ce mai tsawo ita makanta yanda abin ya faru da tsaron da suka yi mishi, shi ma abu na mai tsawo. Muna so ne mu kammala mu rufe don shi ne. Muna da hadisai masu yawa nan. Ai akwai wanda ya mutu ma gawa ce, Zaidu bin Kharija ko ya tashi bayan mutuwa. Bayan ya mutu ya miƙe, gawa ta miƙe, ya ce Usmanu shugabanku mutumin kirki ne. Sa'annan ya koma. Muna da waɗannan ruwayoyin kuma cikin littattafai da dama, kamar Tarihul Kabir na Imamul Bukhari. Muna da shi cikin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imamul Lalaka'i da makamantansu. Muna da bayanai masu yawa. To amma mun yi alƙawali na cewa duk yanda za mu takura bayani yau sai mun takura shi dai. Muga cewa yau 12 ga watan Ramadan mun kammala wannan karatu a cikin kaset 11 kenan. Wanda kowane kaset ba zai kasa awa ɗaya ba. Wanda ba mu fitar da ruwayoyi ba, ba mu fitar da darussa ba, ba mu fitar da abubuwa da dama ba. Da za mu buɗe karatu akan Usman bin Affan sai mu yi kaset 100 wallahi.
To amma dai mu taƙaito a nan. Ko yanzu dai insha Allahu ta'ala mun samu wasu fa'idodi, mun samu wasu fa'idodi. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki abinda muka karanta daidai ya ba mu ladashi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka karanta bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna, kuma ya ganar da mu gyara, ya ba mu ikon gyarawa.